Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau ma muna ɗauke da jerin jaruman Kannywood mata na masana'antar Kannywood fitattu waɗanda aka sani da kuma adadin shekarunsu a cikin wannan bidiyo namu, da kuma inda aka haife su tun daga shekararsu ta haihuwa da kuma asalin inda suke a cikin wannan bidiyo namu. Amma kafin mu je kai tsaye kan jaruma ta farko, mai sauraro, idan wannan yana ɗaya daga cikin zuwanka ko kuma ziyartar ka wannan tasha ta mai albarka mai suna Jarumai TV, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribing ko sharing ko liking domin ci gaba da samun bidiyon mu akan lokaci da zarar mun ɗora, musamman ma wanda ya danganci wato wannan tasha tamu mai suna Jarumai, wadda wannan tasha za ta ke ƙoƙari gurin kawo muku jarumai na Kannywood maza da mata. Wannan tasha za ta ke ƙoƙari domin ko ba kowa ne ya san adadin shekarun jaruman Kannywood mata ba, musamman ma maza da mata waɗanda a halin yanzu sun shahara a masana'antar Kannywood. Za mu fara da jaruma ta farko ba tare da ɓata lokaci ba, wato jaruma mai suna Minal Ahmad. Minal Ahmad dai jaruma ce a masana'antar Kannywood kuma fitatta shahararriya wanda kowa ya santa a masana'antar Kannywood. Tana taka rawar gani sosai musamman ma a fina-finan series, wanda a halin yanzu ita ma za mu ce tana ɗaya daga cikin waɗanda tauraruwarsu take haska a masana'antar Kannywood. Minal Ahmad dai shine asalin sunanta. An haifi Minal Ahmad ne a shekarar 1997, wanda a halin yanzu za mu iya cewa shekarar Minal Ahmad jarumar Kannywood tana shekara 27 daidai a duniya, kuma jaruma ce a masana'antar Kannywood. Sai jaruma ta gaba ba tare da ɓata lokaci ba, wato jaruma mai suna Hadiza Gabon. Jaruma Hadiza Gabon ita ma fitatta ce a masana'antar Kannywood, wanda ɗaiɗai wanda zai ce bai san jaruma Hadiza Gabon ba, duba da yanayin fice da ta yi a masana'antar Kannywood, wanda ta yi fice kuma a manhajar YouTube wanda take da site nata da take ɗora bidiyoyi daban-daban. Ganin yadda take gayyato jaruman Kannywood ta musu tambaya, hakan ya ja ta ƙara shahara a masana'antar Kannywood. Suna ɗaya daga cikin manya-manya masu matuƙar faɗa a ji, domin kuwa da yawan masana'antar Kannywood Anty Hadiza suke ce da ita. Hadiza Gabon an haifi Hadiza Gabon ne a shekarar 1989, wanda a yanzu tana da shekara 50 cif cif a duniya. Jaruma ce a masana'antar Kannywood kuma fitatta wacce tauraruwar take haskawa a halin yanzu. Sai jarumar mu ta gaba ba tare da wata lokaci ba, wato jaruma mai suna Maryam Yahaya. Maryam Yahaya dai tana ɗaya daga cikin jaruman Kannywood masu matuƙar yarinta a fuska, kuma tana da shekaru ne matsakaita, wanda a cikin wannan bidiyo za mu ƙoƙari gurin gaya maka shekarun jaruma Maryam Yahaya. Tabbas a fuska jaruma Maryam Yahaya jaruma ce da za ka yi mata kallon ƙananan shekaru, wanda kuma abin ba haka ba ne ba, kuma tana ɗaya daga cikin fitattu da ake damawa da su a halin yanzu a masana'antar Kannywood. An haifi Maryam Yahaya a shekarar 1998, wanda a yanzu za mu iya cewa tana da shekara 26 cif, ko mu ce kacal a duniya, domin kuwa tana da ƙarancin shekaru a cikin jerin jaruman Kannywood da muka kawo maka a halin yanzu. Sai jaruma ta gaba ba tare da ɓata lokaci ba, ita ma jaruma kuma fitatta wacce ta yi shura a masana'antar Kannywood kafin ta bar Kannywood, wato jaruma mai suna Rahama Sadau. Jaruma Rahama Sadau tana ɗaya daga cikin fitattu a masana'antar Kannywood da ake ji da su, domin kuwa jaruma ce mai matuƙar kyau wacce Allah ya ba ta kyau fiye da yadda ba a tunani, kuma jaruma ce da aka yi gwagwarmaya da ita a masana'antar Kannywood, wanda ta ba da gwagwarmaya ko mu ce ta ba da haɗin kai a masana'antar Kannywood sosai. Jaruma an haife ta ne a shekarar 1998, wanda a yanzu take da shekara 31 cif a duniya. Jaruma mai suna Hadiza Gabon. Sai jaruma ta gaba ba tare da ɓata lokaci ba, wato Aisha Tsamiya. Aisha Tsamiya dai fitatta ce kuma shahararriya a masana'antar Kannywood, wanda a lokacinta za mu iya cewa ta yi gwagwarmaya a masana'antar Kannywood sosai, wanda daga bisani jaruma mai suna Aisha Tsamiya ta yi aure, a halin yanzu ba ta fitowa a masana'antar Kannywood, amma jaruma ce da ta yi gwagwarmaya a masana'antar ta Kannywood. An haifi jaruma Aisha Tsamiya ne a shekarar 1992, wanda a yanzu ta cika shekara 32 cif cif a duniya. Jarumar ta yi gwagwarmaya sosai a masana'antar Kannywood kamin daga bisani ta samu ta yi aure ta daina fitowa a fina-finan Kannywood. A halin yanzu dai ba ta fitowa a masana'antar Kannywood domin kuwa ta riga ta yi aure, ta bar harkar Kannywood a halin yanzu, Allah ya rufa mata asiri.
Sai jaruma ta gaba, wato Momee Gombe. Jaruma ce ita ma wacce za mu ce a fuska tana da ƙarancin shekaru, wanda ake mata kallon ƙaramar yarinya. Domin kuwa Momee Gombe fitatta ce a masana'antar Kannywood da ta shahara kuma ake damawa da ita a masana'antar ta Kannywood. Ita ma tana ɗaya daga cikin waɗanda ake kallon ƙarancin shekaru a masana'antar Kannywood. An haifi jaruma Momee Gombe a shekarar 1999, wanda a yanzu take da shekara 25 cif cif, ko mu ce daidai a duniya. Kuma jarumar ta samu kyaututtuka a masana'antar Kannywood sosai fiye da yadda ba a tunani. Sai jaruma ta gaba mai suna Aishatul Humaira. Aishatul Humaira dai fitatta ce a masana'antar Kannywood, wanda ɗai-ɗai wanda bai san Aisha Humaira ba sanadiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Domin kuwa ita ce ta hannun daman Dauda Kahutu Rarara a halin yanzu. Kuma jaruma ce da tauraruwarta ta haska a masana'antar Kannywood, wanda za mu iya cewa kwana-kwanan ta yi wani fim nata mai suna A Cikin Biyu. An haifi jaruma Aisha Humaira ne a shekarar 1998, wanda a yanzu take daidai da shekara 26 kacal a duniya, kuma jarumar fitatta kuma shahararriya mai ƙarancin shekaru a jiki. Sai jaruma ta gaba, wato Nafisa Abdullahi, fitatta kuma shahararra a masana'antar Kannywood, wanda a halin yanzu ba ta masana'antar Kannywood, amma tana ɗaya daga cikin waɗanda suka ba wa masana'antar Kannywood gudunmawa kuma suka assasa harkar Kannywood a faɗin Najeriya baki ɗaya. Wanda a halin yanzu za mu iya cewa jarumar ta ƙetare, tana ƙetare, tana harkar kasuwancinta, ta bar harkar Kannywood kacokan baki ɗaya, sai dai ba mu sani ba ko za ta dawo. An haifi jaruma Nafisat Abdullahi a shekarar 1991, wanda a yanzu take da shekara 33 daidai a duniya, kuma ba ta yi aure ba. Jaruma mai suna Nafisa Abdullahi ba ta taɓa yin aure ba kuma take da waɗannan shekaru a masana'antar ta Kannywood. To, ba tare wata lokaci ba, sai jarumar mu ta gaba mai suna Hafsat Idris. Hafsat Idris dai jaruma ce a masana'antar Kannywood wacce ta yi gudunmawa, ko mu ce ta ba da gudunmawa sosai a masana'antar Kannywood. Kuma ɗaiɗai wanda bai san Hafsat Idris ba a masana'antar Kannywood. An haifi jaruma Hafsat Idris ne a shekarar 1984, wanda a yanzu tana da shekara 50 daidai a duniya. Domin kuwa dukkanin jaruman Kannywood da muka kawo maka a halin yanzu, Hafsat Idris ta girme su. Domin kuwa a cikin waɗannan jaruman da muka kawo maka ma akwai wanda da kaɗan ya girmi ɗan ɗan Hafsat Idris. Domin kuwa kafin ta shiga masana'antar Kannywood ta fara yin aure, dan daga bisani ta shiga harkar Kannywood, wanda a halin yanzu kuma za mu iya cewa Hafsat Idris tana da aure, ta daina fitowa a masana'antar Kannywood, ta daina fitowa a fina-finai. Ta yi aure, Allah ya rufa mata asiri, ta bar masana'antar Kannywood kacokan ita ma. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen bidiyon namu. Mai sauraro, idan kana tambaya ka sa mana a comment section a cikin wannan jaruma tamu, a cikin wannan chat tamu mai suna Jarumai TV. Jarumai TV za ta ke ƙoƙari gurin wayar muku da kai akan abubuwan da kuke tunani da kuma waɗanda kuke tunanin kamar ba haka bane ba, da kuma abubuwan da za mu zaƙulo muku bincike mu sanar da ku duk dai a cikin wannan chat tamu mai suna Jarumai TV. Jarumai TV ta ku ce, ku kasance da mu, ku danna mana subscribing da like da sharing, eh mana, ku kasance da mu a koda yaushe.